Ta ƙara fashewa ƙasar Nijar. Babban Bankin Duniya ya buɗe babban ofis ɗinsa a ƙasar Nijar. Babban Bankin Duniya, wanda aka fi sani da World Bank, ya zo shi ƙasar Nijar ya yada zango, inda aka ga ya gina wani katafaren gini wanda aka yi shi a babban birnin ƙasar Yamai. Babban Bankin Duniya ya zo ya buɗe ofis ɗinsa ne a ƙasar Nijar domin raya tattalin arzikin ƙasar Nijar, gama da tallafawa 'yan kasuwa da manoma da masu ƙaramin ƙarfi. Idan ba ku manta ba, duk wani tallafi da yake fitowa a duniya yana fitowa ne daga wannan babban banki, wanda ake ganin nesa ta zo 'yan ƙasar Nijar ɗin kusa, wanda kaf ƙasashen Afirka ba kasafai aka fiye ganin ofis ɗin Babban Bankin Duniya a ƙasarsu ba. Wannan ce take nuna cewa ƙasar Nijar ɗin yanzu ta fara yin fintaukau, ta fara huce sa'anninta. Maƙota da suke mata kallon banza a yanzu haka ta hau hanya ɗoɗar wanda ta fi su da ko da wannan banki. Wannan Babban Bankin Duniya da aka buɗe shi zai mai da hankali ne wajen raya tattalin arzikin ƙasar Nijar, gama da noma, kamfaninnika da tsaro, da duk wani ba da tallafi da ya shafi daga duniya zai zo. To nesa ta zo kusa, 'yan ƙasar Nijar ba sai sun hau jirgi ba, za su tafi direct babban birnin ƙasarsu Yamai domin su kai kukansu. Wannan Babban Bankin Duniya, kuna sane da cewa duk wani kasuwanci da ake da kuma wani kuɗi da ake juya shi a duniya, shine nan yake ba da lamani a duk duniya a kashe kuɗi ko kar a kashe kuɗi. Kuma duk wani tallafi na duniya da wata ƙungiya da take tallafawa kuɗin ƙasashen waje, ma'ana IMF, International Monetary Fund, yana cikin wannan banki na duniya. Ƙasar Nijar ta ɗauki hanya ne ɗoɗar wajen gina wannan Babban Bankin Duniya, wanda a cewarsa wakilin Babban Bankin Duniya ya ƙara jawabi cewa, ina gode muku al'ummar ƙasar Nijar, kuma mun zo wannan ƙasa ne domin mu ci gaba da kawo muku tallafinmu, kuma za mu tallafa muku ƙasarku ta ɓangaren tattalin arziki da noma. Ɓangaren kasuwanci, Babban Bankin Duniya, idan ba ku manta ba, duk wani kuɗi da ake juya shi a duniya ana ajiye shi ne a Babban Bankin Duniya. Sannan kuma za a tallafa a ƙasar Nijar ta ɓangaren kasuwanci da noma da tattalin arziki da ɓangaren tsaro, domin ƙasar Nijar ta ƙara gaba daga inda take. Ƙasar Nijar ƙasa ce wacce take da ni'ima da kuma arziki, kuma a shirye muke mu ba da gudunmawarmu a wannan ƙasa ta ƙasar Nijar. Duk da cewa an san ƙasar Nijar da ba da haɗin kai da al'ummar duniya, ba sauran irin ƙasashe da suke bijirewa umarnin Turawa ba. Amma ƙasar Nijar za mu yi ƙoƙari mu ga tallafi ya zo gare ta, sannan kuma ta tsaya da ƙafafunta. Wasu na ganin cewa kawo Babban Bankin Duniya ƙasar Nijar alamu ne na nuna cewa nan gaba suna iya buga kuɗi nasu na kansu, duk da dai cewa kuɗin Faransa suka dogara da shi, kuma shi suke kashewa kuɗin bai ɗaya a yankin Sahel. Wannan ce ta sa Babban Bankin Duniya ya zo ya duƙufa domin raya ƙasar Nijar gami da ba ta tallafi da gudunmawa ta wacce za su fita daga matsin tattalin arziki. Matsin tattalin arziki na damun nahiyar Afirka gabaki ɗaya, ba ma ƙasar Nijar kawai ba. Ƙasar Nijar dai a yanzu haka ita aka fara gina wannan Babban Bankin Duniya a yankin Sahel. Duk da dai cewa mu dai a yankin Sahel ba mu san wata ƙasa mai irin wannan Babban Bankin Duniya ba sai ƙasar Nijar. Kar mu cika ku da surutu, idan kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.